واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
To jama'a, barkanmu da walhaka. Ni ne naku Sarki Imran Hashiru Diken da na shigo muku da wanga shiri da muka ba suna Falkarwa, fage da muke tattaunawa kan ababa da ke mana cikas a cikin musulunci mu da unguwannin mu duka baki ɗaya. Alhamdulillah, alhamdulillah, za mu ci gaba da karatu da muka saba kan falkarwa. Kamar yadda na saba bayani, zai yi kana yin wani abu, wannan abin nan da kake yi akwai hujja, ma kai baka san ko menene hujjan nan ba a cikin addinin Musulunci. Falkarwa dai shigo da malami cikin gidan ga ya kafa maka hujja a cikin Musulunci saboda ya taimaka maka wurin rikon abin yadda ya kamata. Zai yi wani abin ma da kake yi ba hujja, na nufi ba aya, ba hadisi, ba komai, amma wasu na ce maka mun ka riƙa saboda abin akwai hujja. Daga cikin masu gaya maka akwai hujja, in Allah ya yarda za mu shigo da wasunsu cikin gidan ga mu tattauna da su kan wannan abin. Cikin tattaunawa zai bayyana gare ka cewa lalle kusan wannan abin ba hujja. A yayin da ya bayyana gare ka cewa wannan abin ba hujja, naka ne ka sake, ka sake. Amma kana son ka ci gaba da rikon wannan abin kan inna wajadna abana, wannan kuma a gare ka. Yau ina da karatu da nake so in soma, karatu da ya danganci maudu da take da matuƙar muhimmanci cikin Musulunci. Yana daga cikin maudu da in ka fahimce shi yadda ya kamata, mafi yawan cece kuce kusan ba za a yi shi ba. Ina maudu'un abu biyu: tauhidi da shirka. Tauhidi da shirka. Za ga wani na yin wani abu, sai ce mai wanga abin ga shirk ne, wani kuma na ga wanga abu kuma ba shirk ba ne. Kowa da irin bayani da yake yi game da shirka da tauhidi. Akan haka nike gani ni da kaina ya kamata in fahimci wanga maudu yadda ya kamata, saboda kullum na hultawa da malumma, wani suna amfani da wasu kalmomi ban san shi ba. Saboda shi ce ya kamata ni da kaina in fahimci me yake nufi da tauhidi, me yake nufi da shirka. Idan na fahimce shi yadda ya kamata, zai yi ya taimaka mini wurin fahimtan wasu karatu daban. Saboda shi na shigo da babban malami, ɗan wana, malami na Istikama. Shi ma ya shigo gidan ga yau, zai taimaka mini na yi karatu in fahimci tauhidi da shirka. Kamin ku ga malamin, dan dai zaga na minti 1. Idan na dawo, na ci gaba da sauran shirin. Kasance tare da mu.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Kar ku shafa, kuna kan shirin nan na Falkarwa kan Gaskiya TV, wanda muka saba shigo muku da shi gidan ga kowane ranar Alhamis a ƙarfe 8 agogon Ghana, ƙarfe 9 agogon Niger da Najeriya. Yau za mu ci gaba ko za mu soma maudu na musamman da ake ce ma tauhid da shirka. Abin da ya sa muka hada maudu guda biyun ga, maudu ne da ji Turawa suka ce yana tafiya hand in hand, tauhid da shirka. Ina da babban malami, malamin Istikama, Sheikh Abdulaziz Bari, ina cikin malumma na. Sheikh Abdulaziz, sannu da zuwa. Ya gajiya?
Alhamdulillah.
Ya Kumasi?
Mun gode Allah.
Ya Istikama?
Wallahi mun gode.
Wasu wai kamar yanzu ni da kaina kamar zan shiga Istikama. Na ce to ya za yi?
Masha Allah.
Ai tun da shi ma ya kai ni aljanna ya
Insha Allah. Ba shiga ake ba, ana fahimta ne.
Ana fahimta, ana fahimta. Ina ga kamar kusan kamar na fahimtar istikaman nan kadan kadan kadan. Tun da ya kai ni aljanna.
Kwarai kuwa.
Malam, sannu da zuwa. Ya Malam Umar?
Yana lafiya.
Mun gode. Sannu da zuwa. Sheikh, ina son fahimci tauhid.
Tauhidi.
Eh, tauhidi. Ina so tauhidi da shirka, amma na so maganar tauhidi.
Tayyib.
Idan an ce tauhidi, me ake nufi da shi?
Tayyib.
Na'am.
أعوذ بالله المجيد من الشيطان المريد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على المصطفى وعلى آله وصحبه أهل البر والوفاء. أما بعد. Muna gode wa Allah, Ubangijin halittu, sarki wanda yake ya kawo mu a wannan gida mai albarka. Muna shaidawa babu wani sarki abin bautawa da gaskiya face shi, shi kadai ne ya cancanci a bauta masa. Sa'an nan muna shaidawa cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne kuma manzonsa ne. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi tare da alayen gidansa duka baki ɗaya da sahabansa da duk waɗanda suka biye musu da aikin alkhairi har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Tayyib, ka yi tambaya game da ma'anan tauhidi.
Na'am.
Tauhidi dai a harshen Larabci, in an ce tauhidi, yana fitowa daga mada wahada yuwahhidu tauhidan. In an ce wahada, ya kadaita abu, ya zamo ɗaya. Yuwahhidu, yana kadaitawa. Tauhidan shine kadaici, ana fi ko kuwa kadaitawa. Ma'anan shi da luga kenan. Kenan ka maida abu abu ɗaya. Ja'al shay wahidan, ma'ana ka maida abu ɗaya shine tauhid. Ma'ana ka kadaita abin kenan.
Masdarin kenan.
Yawwa. To amma in an zo a Musulunci wurin fahimtan shi ta ɓangaren shari'a, ta istilahi, shi tauhidi ma'anan shi ne ifradullahi bil ibadati, ma'ana a kadaita Allah da bauta. Kuma wannan kadaicin nan da za a kadaita Allah ba zai yiwu ba sai da rukunai manya guda biyu. Na farko, in ji malumma wo, annafiyu, na biyu kuma wal ithbat. Nafiyu shine kore abu, ithbat shine tabbatar da wani abu. Shi yasa in za ka kadaita Allah, dole sai ka kore wasu allolin, sannan ka tabbatar da Allah. Sai aka zo muna da jumla. Ita wannan jumla, wannan sentence, ita ce la ilaha illallah. In ka ce la ilaha, ka yi kori kenan, babu wani abin bautawa da gaske. Domin ka ce babu wani abin bautawa, ba ka yi gaskiya ba. Akwai abin bautawa da yawa, amma da gaske illallah, face Allah. Kaga ka kore, ka tabbatar. Wannan shine ainihin tauhidi. Shi yasa an ce ma kalimatu tauhid a Musulunci, ana son ka kawo mana kalma da take sai matsayin tauhidi, ita ce kalma ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ita ce kalma ta tauhidi, kuma ita ce mabudin Musulunci. Ba zai yiwu mutum ya zama musulmi ba sai ya hurta wannan kalma. Kuma ainihin, yani ita wannan kalma tana tafiya daidai da manya-manyan rukunai kuma guda uku. Wannan ba za ka same su cikin kowane mazhabi ba. Mazhabin Istikama, wurin fahimtan kalman tauhidi wurinsu, sai ka dogara akan abubuwa guda uku. Ba wai tauhidin za a raba shi uku kamar yadda ke wurin wasu ba, tauhidul uluhiyya, rububiyya, asma, ba haka ba, ba batun a rarraba tauhidin ba. Wa innama wasu gimshiku guda uku su ainihin riƙe wannan tauhidi sannan ya tsaya. Na farko shine ainihin at-tauhidul lisani, shine mutum ya huruta da halshinsa da wannan kalma, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sa'annan na biyu shine at-tasdiqu bil janani, Shine mutum ya tabbatar da wannan abin, ya gaskata wannan abin a zuciyansa. Sa'an nan na uku, al'amalu bil arkan, mutum ya yi aiki da gabobinsa. To wannan shi ke dacewa da mafhumin tauhidi fil kitabi wa sunnati. Kuma ita kalmar ta tauhidi kalma ce da take rataye da ainihin tsarkake Allah, kai matukan tsarkakewa. Asali na lamarin tauhidi shine a tsarkake Allah kai matukan tsarkakewa, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya bar mun fahimci cewa shi bai kama da wani abu ba. Laisa ka mislihi shay, babu wani abu kaman tamkarsa shi Allah, wani abu bai kama da Allah ba. Wa huwa sami'ul basir, shi Allah mai ji ne kuma mai gani ne, ba abin da ya kama da shi. To wannan ka'ida ne da yake maluman istikama ba su yi wasa da shi ba a cikin fahimtansu. Kowane lokaci in za a yi batun Allah, ba abin da ke zuwa cikin hankalinsu da yake nan a waje ko a ɓoye. Ina ga kana fahimta na. Domin la'alla ya yi wani idan ya shiga a cikin Kur'ani ya ga Allah wani lokaci yana siffata da kansa da irin wasu siffofi na halittu. Ji malumman istikama wai waɗannan duka inda kana son ka fahimce shi ba za ka duki zahirin ma'anan abin da aka huruta ba, saboda Alkur'ani larabci na larabci kuma yana da wasu abubuwa guda biyu da ake kiran shi alhaƙiƙa wal majaz, kuma Kur'ani ya ƙunshi waɗannan abubuwa. Akwai wani lokaci Allah subhanahu wata'ala yana batu game da kansa, sai ka gan yana kiran sunan wasu abubuwa da yake mun san su. Kamar misali Allah ya ce yadullahi fauka aidihim. Yanzu za mu fassara shi da zahiri shi mu ce hannun Allah na bisa kan hannayensu. Haka za mu fassara shi zahiri, haka yazo wannan hakikan kenan. Amma nan ba da hakika za a doki ba, sai a je da shi a wurin majazi, sai kaga an fahimce shi sosai, saboda ko mu cikin yarenmu muna amfani da irin waɗannan abubuwa. Shi sa a taƙaice in an ce tauhidi a ya sunan shi a cikin musulunci wurin fahimtar madrasa makaranta na ahlul haqqi wal istiqama, shi ke ga takaici na baka, sai dai idan ka yi wata tambaya.
Da kake bayani sai na gani kamar abin da ka yi bayani duka ya danganci a kadaita Allah, kuma ka ba da wasu gimshiki kamar guda uku.
Guda uku.
Da shi za kadaita Allah.
Na'am.
Sai na tunani, idan kun ce Allah, wane ne Allah?
Allah shine mahalicinmu, wanda yake ya halicce mu, ya halicci duniyan da abin da ke cikinta da abin da ke bayan duniyan da gaban duniya. Shine Allah. Kuma Allah, in dai kana son ka fahimci Allah sosai, muna da abubuwa guda biyu. Na farko shine mahalicci, na biyu kuma halitta. Duk abin da ke koma bayan Allah duka yake da suna halitta ne. Sama halitta, kasa mala'ika, mutum, aljanai, sama, ruwa, iska, duka halitta ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sa wanda ya samar da waɗanga abubuwa min al'adami ila wujud, daga rashi zuwa ga samuwa, ga munan da ba mu sai Allah ya samar da mu, to shine Allah wanda yake ya cancanci a bauta masa.
Wato wanda ya halicce mu baki ɗaya So zai yiwu kuma kamar yadda ka sani, shi wayanda wasu ke ce ma God kenan.
Ya halicce mu baki ɗaya.
Zai yiwu.
Eh, na'am, ai yare ne.
Okay, yare ne. Sa ba lalle sai ka ce Allah ba, yare.
Yare ne. Yani Asanti na ce mai Nyame ko Nyankopɔn, Bahaushe na cewa Allah ko ya ce Ubangiji, duka suna ne da yake ana ba Allah subhanahu wa ta'ala. In ka duba Allah Ana dokan cikin kalma Allah. Ana fahimta ko? Domin wani yare na iya ranto kalma wurin wani yare daban. Ana fahimta ko? Shi yasa ba wai ya sunan shi, kaman maganan ka bar na tuna wani abu da wani ya taba yana bayani game da Farisawa ko mutane, yani Shi'a misali, 'yan Iran. Yana bayani wai banda Allah da muke bautan ga, suna da wani Allah kuma daban. Shi yake bayani, sai ya ce wannan Allah nan sunan shi Khudara. Sunan shi me?
Khudara.
Khudara. Sai aka zo aka min tambaya, "Malam, Shi'awa banda Allah mun ga suna da Allah daban, sunan shi Khudara." Na ce, "Subhanallah, cikin Farisanci ne Khudara ya zamo Allah. Sunan Allah kenan cikin yaren su na Farisanci, ba wai sunan wani Allah daban ba ne." Kaga rashin fahimtar yaren, in ka je kuma ka ji yani Asanti ya ce Nyankopɔn, shi kana ga wani abu daban. Allah nan da ka sani ne shi ne yasa.
Good. So shi tauhidin.
Na'am.
Akwai kun kasa shi zuwa ga wani kaso kuma bayan wanda kai min bayanin ga?
A mu wurin mu ba mu kasa tauhidi, domin ka kasa tauhidi kuma bai zama tauhidi ba. Kai za ka kadaita abu ya zama daya, ina kai ina kuma raba shi? Kana fahimta? Abin daya ne. Kana fahimta ko? Shi yasa muna cewa wai mu, yani akidan mu na tauhidi shine Suratul Ikhlas, kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ma'ana Allah daya ne, Allah makadaici ne, bai yiwa a jazza Allah. Shi yasa mu wurin mu tauhidi bai rarrabu ba.
Okay.
Sai dai in ka shiga cikin kalman tauhidin nan, ka fahimci wannan kalma akwai wasu rukunai, dole ne sai an tattara su sannan a samu me? A samu wannan tauhidi.
Okay.
Kana fahimta ko?
Okay.
Yawwa.
So wurin ku ba rububiyya, asma wa sifat da wannan abu duka babu shi?
Ma'ana, yani kaman rububiyya da uluhiyya, ai Qur'ani ya tabbatar da su. Kaman misali, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Kul a'udhu bi rabbin nas." Ya ce Rabb, rububiyya kenan. Malikin nas, ilahin nas, tauhidul uluhiyya kenan. Yana nan. Kana fahimta? Sannan walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, yana da asma, yana da sifat, wannan yana nan. Amma abin da ya sa mu ba mu shiga wurin, saboda wurin nan akwai wasu abubuwa da wannan fahimtan ke haifa da bai taimakon haɗin kai musulmai.
Amma gaskiya ne.
Wannan abin muka ce gaskiya ne, za mu damu kanmu. Amma ya yiwu misali mutum na faɗi kullum tauhidul uluhiyya, rububiyya kaza. Uluhiyya yana nan, ma'ana babu wanda ya cancanci a bauta mishi shine sai dai Allah. Rububiyya, babu wanda yake ya samar da wannan halitta duniya sai Allah, kuma shi ke jibintar lamarinsu. Kana fahimta ko? To amma cikin tafiyan, shi wanda ya kawo wannan bayani shine Ibn Taymiyyah. Da ba san shi ba. Kurun ya wuce ba san wanga abin nan ba. Do ana fahimtan, yani rububiyya na Allah da uluhiyya, cewa Allah shi ya cancanci a bauta mai, kuma shi ne wanda ke ya samar da wannan duniya. Kowa ya fahimci haka. Amma abubuwan da ke tattare da wannan fahimta, kamar wurin batun, ya sunan shi, rububiyya, cewa kamar mushrikan da da mushrikan al'ummai da suka wuce, su sun tabbatar da rububiyya na Allah subhanahu wa ta'ala, amma ba su yi uluhiyya ba. Ma'ana sun tabbatar da cewa kamar Allah shi ya halicci sama da kasa da sauransu. Shi Malam Ibn Taymiyyah ya yi misali da aya, "Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda yaquluna Allah."
man khalaqa
Kana fahimta? To da yayi wannan batun, sai wannan ya zamo duk lokacin da za a samu wani musulmi da yake yana kalman shahada, kana fahimta ko? Ma'ana ya tabbatar da Allah da sauransu misali, sa'an nan kuma yana da wani abu da yake yi wanda yake bai tabbatu ba a musulunci, Kana fahimta ko? Sai a ɗauki wannan mutumin nan a hada shi da irin waɗannan mushrikan nan, a ba su suna ɗaya. Ina ga mun zo wurin batun ishrak.
Okay.
Za ka fahimci wannan. Shi yasa mu ba mu zuwa wurin da yawa.
Okay, bari in ajiye wannan.
Kana fahimta ko?
So, menene matsayin tauhidi a gunku?
Tauhidi yana da matsayi babba.
Me matsayi?
Ba zai yiwu ka zama musulmi ba sai da tauhidi. Shi yasa in ka je a wurin Nuruddin Salimi, wani babban malami ne namu da yake da littafi Gayatul Murad fi Nazm al-I'tiqad, ya ce: "Wa nahnu la nutalibu al-ibada fawqa shahadatayhi mu'tiqada, faman ata bi jumlatayn qulna ikhwanana wa bil huquqi qumna." Wa nahnu, ma'ana mu ma'ashir al-ibadiyya, la nutalibu al-ibada, ba mu bukatan komi wurin bayin Allah, fawqa shahadatayhi mu'tiqada, bisan shahada biyu da za su ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasul, ba mu neman wani ban gaskiya kuma bayan haka. In me shi ya faɗi wannan, faman ata bi jumlatayn qulna, duk wanda ya zo da wannan sentence guda biyun nan, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ko wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul, qulna ikhwanana, shi mu ce ka zamo dan uwanmu. Kana fahimta ko? Shi yasa duk sunan da zaka kira kanka da duk abin da zaka yi, in dai kai wannan kalma, ka zamo dan uwanmu. Shi yasa wannan kalma tana da muhimmanci ƙwarai. Ana fahimta ko? Tana da muhimmanci ƙwarai. Ba zai yiwu musulmi ya wayi gari bai huruta ta da yawa ba, saboda muhimmancinta. Cikin kiran sallah tana ciki, cikin tashahudi tana ciki, ga ta nan ta zubu da yawa cikin Alkur'ani. Bal ita ce asali na addinin gaba ɗaya.
Haka.
Addinin Musulunci yana da, yani, asali, yana da rassa, al-usul wal furu. Shi yasa shi wannan tauhidin, an ka koma cikin tarihin kalman ma, daɗaɗɗen kalma ne. Annabi da kansa ya huruta cikin hadisai masu yawa, sahabai sun huruta. Kana fahimta? Kuma wannan kalman yana da tarihi babba. Yana fahimta? Ya zo ya kai ya zamo ilimi gaba ɗaya da yake guide batun akidan Musulunci. Ana ce mai ilmu tauhid, ko a ce ilmu usuluddin, abu ɗaya ne, don shi asalin addini ne. Kana fahimta ko? Ilmu usuluddin, ilmu tauhid, wani na ce ma ilmu nazar wal istidlal. Sannan muna da alfiqhul akbar, inda Abu Hanifa, Imam Abu Hanifa ya raba fikihu biyu: fiqhul mu'amalat, fikihu na furu'a, sai ce masa fikihu batun sallah, batun azumi, batun kaza, wannan fiqhul asgar kenan. Sannan muna da fiqhul akbar, shi ke batu game da Allah. Kana fahimta? Shi yasa ban da wannan wurin, Allah subhanahu wa ta'ala ya bar mun fahimci kamar imaninka da shi kawai, ka yadda da Allah, ka kadaita Allah kawai, bai isa, akidan bai cika ba. Sai ka kawo wasu abubuwa guda biyar kuma ka kara, ana kiransu mi usuluddin ko arkanul iman. Shine imani da Allah subhanahu wa ta'ala, da imani da mala'ikunsa, da imani da annabawansa, da imani da littattafan da Allah ya saukar, da imani da ranan ƙarshe, da imani da qada wal qadar. In ka kawo waɗanga gimshiku guda shida, lokacin nan su za su zo su support kalman tauhidin kai ƙarfi. Shi yasa an zabi tauhidi ne cikin, yani, abubuwan da ake karanta cikin waɗanga rukunan saboda muhimmancin shi. Ana fahimta ko? Shi yasa aka zabi wannan kalma, maluma suka yi amfani da shi, ya zamo ilimi gaba ɗaya ana karanta shi. Shi yasa in ka je wasu wurare dai an ce mai ilmu usuluddin. Ana fahimta ko? Na'am.
So kamar yadda ka karanta baitin nan da ka karanta, wurinku shahada biyun ga yana mai da mutum musulmi.
Kwarai kuwa.
Ko ya yake yana mai da shi musulmi.
Kwarai kuwa.
Ya faɗi wanga abu biyun ga.
Kwarai kuwa.
Ba za ku cire shi cikin musulunci.
Ba za mu cire ba, mu isa. Ai mu ba mu iya sawa, ba mu iya fitarwa. Ana fahimta? Mai addini shine Allah. Ana fahimta ko? Shi ke karɓan addinin mutane, shi kuma ke mayar da addinin mutane. Shi yasa abin da ke burge Allah subhanahu wa ta'ala shine kai kalman shahada, da shi ake shiga musulunci. Kuma duk wanda ya cancel wannan abin, Ya kawo diddin shi kenan, shi kenan ya shiga cikin unguwan shirka. Don diddin tauhid, opposite tauhid shine me? Shine shirka.
Amma da kake bayanin tauhidi, kana ganin imani da shi. Ya kamata ka yi imani kaman Allah ka kawo wasu sharuɗa kaman guda guda shidda da shi zai gwada kaman ka yi imani, ko ba haka ba? Idan an ce imani da Allah, me ake nufi da shi? Cikin zuciyanka, me ake nufi da imani?
Imani shine ban gaskiya.
Ka yadda
ka yadda da abu, ka yadda da shi a cikin zuciyanka. Kana fahimta ko? Kuma gabubbanka su gaskata da abin da zuciyanka ya kudurci.
Okay. In dai batun abin da ke cikin zuciya nan da yana yadda da shi, ai ka san abin da ke cikin zuciya na sai ni. So ba za
ka, ba kai kawai ba, sai kai da Allahnka.
Wato nufi na.
Yawwa.
Na nufi ban da kai.
Yawwa.
Okay. So sai ni da Allah.
Na'am.
Shi ya san abin da ke cikin zuciya. San dai na yarda da Allah ɗaya ko biyu ne ko uku ne, tsakanina da Allah ni kawai na san wannan. Kai ba za ka ce ba haka nan ba ne ko haka nan, ko ba haka nan ba ne.
Na'am. Ai saboda wannan muka ce dole sai an kawo daga rukunai biyu.
Haka.
Alkaulu bil lisan. Kana fahimta? Wa tasdiq bil janan. Wal amal bil arkan. Ma'ana ka huruta da harshenka ka ce la ilaha illallah. Lokacin da kake faɗi ina ji, na tabbatar automatically kai musulmi ne.
Allahu akbar.
Kana fahimta ko? Ba don ni ba, inda saboda kai da Allahnka ne, da ba wani magana wani ya ji. Kana fahimta ko? Amma saboda ni in fahimci kai musulmi ne, saboda akwai hakki da ya kamata in baka na musulunci. Ana fahimta ko? Akwai hakki da ya rataya a kai. Shi yasa dole ne wannan hakki a baya a cikin rayuwanka da bayan mutuwa, wurin cin gado da sauransu da su menene, ya ƙunshi wannan abubuwan duka.
Okay.
Shi yasa dole ya kamata ka huruta da harshenka, ka ce la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Amma inda ma cikin zuciyanka ne, ai Allah shine alimun bi dhati sudur.
Haka, tasdiqu bil jinan nan.
Bi ma'ana gaskatar a cikin zuciya. Mutum ya tabbatar da shi a cikin zuciyansa, ya yadda da shi, sannan ya yi aiki da arkan.
Arkan nan fa.
Ma'ana gabubba na waje.
So me kenan kuke son ya gani? Kuna son ku ga yana sallah kenan ko dai?
Ba mu za mu gani ba, ba maganan mu ba. Ma'ana batun tauhidi, batun bawa ne da ubangijinsa.
Good.
Ana fahimta ko? Batun bawa ne da ubangijinsa, yanda mutum zai alakanta kansa da mahaliccinsa. Domin ya kamata a samu alaka tsakanin alkhaliq wal makhluk. Kuma alakan nan ba za ta alakantu ba sai dai yanda shi Allah yake so. Shi yasa ya turo annabawa su zo su nuna muna yanda za mu yi tauhidi, ba yanda muke son ba. Shi yasa aka sauko da Alkur'ani. Kur'ani yi muna bayanai wurare daban-daban game da tauhidi. Bal ma Allah bai taba aiko wani ba annabi ba da tauhidi ba.
Allahu akbar. Ba zan yi batun tauhidi kuma ban yi batun ibada ba.
Na'am.
Saboda Allah yake mai ibada. A fahimta na. Me ake nufi da ibada?
Al'ibada, in an ce ibada, bauta. Bauta ma'ana shine, yani, aqsa tadhallul wal khudu qalban wa qaliban. Shine, yani, mafi girma ko kololuwan, yani, kankantar da kai.
Na'am.
A cikin zuciya da gabobi. Ma abin da mai shi zai bautawa. Ma'ana wanga ainihi ne wanda yake ya ƙunshi kowane bauta.
Na'am.
Duk bautan da ka ga mutum na yi, imma Allah yake bauta ko yana bautan wani abu daban, to wannan bautan nan, mai shi na kaskantar da kanshi ne gaba wannan abin. Sa'an nan qalban wa qaliban, wanga yayi very, very important. Meaning qalban? Ya zama wannan abin ya fito cikin zuciyansa ne, sannan gabobinsa kuma yana me? Yana tabbatar da wannan abin.
Wato ya fito cikin zuciyansa.
Kamar yanzu haka misali, ka ga yanzu muna sallah muna sayawa ko?
Haka.
Muna sayawa. Sai mutum kuma misali kamar sojoji, su ma suna sayawa cikin abin gansu.
Haka.
Shi soja ya ga shugabansa, shi tashi ya tsaya. Da ya saya haka, kuma cikin sallah ana tsayuwa haka. Malam, kana fahimta na?
Kaga duka sun yi aiki daya.
Haka.
Kana fahimta?
Haka.
Kalibansu, wajensu, gabobinsu ya yi abu daya.
Haka.
Amma kalban, wanga manufan shi ne shi ya saya ya girmama shugabansa, wanga kuma na biyu kuma manufan shi ne shi ya bautaci Allahnsa.
Wato manufan ya yi very
Manufan, innamal a'malu binniyat wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ddin. Wanga shine abin da ya zama important cikin fahimtan ainihin ibada. In ba haka ba, da wurin ga ne aka mushirkantar da mutane da yawa. Kana fahimta ko? Mutum ne ya ga tsoho ya sunguna ya gaida shi, ce ya yi shirka, ya yi kaza. Shi zuciyarsa abin da ke ciki girmamawa. Kana fahimta ko? Ko da abin ya so ya kama da bauta, kana fahimta? Niyya ya bambanta su. Niyyan mai shi ya girmama. Shi yasa aka ce qalban wa qaliban. Ya yi very, very important cikin ta'arifin ibada. Malam, ka fahimce ni ko? Shi yasa bai yiwuwa mutum ya bautaci abu face dai mai shi ya kankantar da kansa gaban abun, sannan kuma a cikin zuciyarsa ya yarda da abin sosai, sannan gabobinsa kuma ya practice wannan bauta. Shi yasa wanga da shi in ka apply shi kan musulunci haka zai doki, kan kowane addini haka. Da ni na baka ma'anan ta'arifin ibada ne.
Na masdarin addini, ta'arifin ganga.
Ta'arifin yawa, Yawa.
Ban taba ji ba, ta'arifin kan ban taba ji.
Na san wanda za ka ji. Na san wanda za ka ji. Na san wanda ba za ka ji ba. Yawa. Wanga ta'arifi ne na jamhur.
Na
mutakallimin bi sifa amma. Mutakallimin. Kaga yanzu batun ilimin akida, ilimin tauhid ita ce ilimin akida, tana da muhimmanci kwarai. Amma akwai kofofi da kowa ya karanta shi. Kaga batun kalban wa kaliban ga, yani fahimtan shi wurin wasu, wasu na aiki da waɗannan suna tafiya sosai. Shi yasa ba sauki bane ka gan ya kafirtar da mutum kai tsaye haka, sai dai ya tabbatar cewa kamar abin da mai shi ke yin ga kalban wa kaliban, mai shi na bauta ne wurin shi, ya aje na bauta ne, sai a sa shi wannan mushriki ne mai bautan gumaka. Kana fahimta ko? Kana fahimta na ko? Yanzu misali, muna da, ya sunansu, Malikiya, muna da Shafi'iyya, muna da Ahnaf. Cikin waɗanga muna da Istikama, waɗanga madaris fiqhiyya, su cikinsu an samu mutakallimin da suka fito ciki, waɗanda suke batu game da ilimin akida, ana kiransu mutakallimin. Kana fahimta ko? Saboda wannan ilimin akida na ilimin tauhidin ga, ana iya kiran shi kuma ilmul kalam. Kana fahimta ko? Ana iya kiran shi ilmul kalam, ko da dai a cikin tafiya akwai waɗanda ba su yadda da wannan ilimin ba. Kana fahimta ko? Kamar bangaren su Ibnu Taymiyya da kaza, su ba su yadda da wannan ilimin ba. Kana fahimta ko? Me yasa? Saboda na biyun ga ilmul kalam, su an zo ana amfani ban da kitabu sunna, ana kuma amfani da falsafa na hankali a kara fahimtan wane ne Allah, menene kiyama, menene kaza, menene kaza. Kana fahimta ko? Sai kawo bambanci kadan tsakanin su da wa'ancan. To shi yasa su waɗangan ilmul kalam bisifa amma, su a wurin su in za su arrafa ainihin, ya sunan shi, ibada, suna arrafa shi da wanga tafiya ne, kalban wa kaliban. Shi yasa idan, yani, da akwai lokaci, zan shiga maka wani bayani ko dai.
Ba damuwa, ba damuwa, bari na bar ka shiga. Amma da na so in duba ko kire, bismillah, bismillah.
Yawwa.
Inda akwai bayani kai, na baka dama.
Yawwa.
In ya so, saboda shi na shigo da kai. Ka san Sheikh, na shigo da kai ne saboda ka bani karatu.
A'a, ba dai karatu da zai misali.
Na shigo da kai ne saboda ka bani karatu.
Kaga misali.
Na'am.
Batu da muke yi.
Na'am.
Muna bayani game da, ya sunan shi, akida. Akida ko? Ka gane ko?
Na'am.
Ko kuwa ilmu tauhid.
Na'am.
Ilm tauhid.
Na'am.
Ka fahimce ni ko? Shi muka yi batu kamar addinin musuluncin gaba daya, mutum na son ya fahimce shi, Addinin ka doke shi kamar itaciya ce. Tana da jijiya kasa. Ita ce usul, usuliddin. Wurin da ake samu batun tauhidi nan. Usuliddin. Wanga duka addinin ne. Sannan furu'an ga su ne batun sallah, batun azumi, batun zakka, batun hajji, yana bisa nan. Sannan nan ga shine usul. Usulin ga nan gani batun imani da Allah, imani da mala'iku, imani da ranar karshe, imani da kuma batun yani qada wal qadar da sauransu, su ne kasan ga. Malam, kana fahimta na ko? To waɗanga abubuwa guda biyun ga dole ka hada su sannan a samu addinin Musulunci. Kana fahimta na ko? To su waɗanga kuma ba kai ka fahimce su she ka bi kan wannan madaris nan da nake maka bayanin nan. Domin ka ga mu addinin mun ga, addinin Musulunci daɗaɗɗen addini ne. Yau muna da 1000 plus, 1400 plus. Ya za ka kai mutumin zamanin ka ka fahimci? Dole sai ka mi ka depend kan wasu. Shi yasa akwai wasu kuma da su suka zo ba su da wani aiki sai dai karatu wannan addini da abin gani. Farkon mutumin da ya zo karantar da addini shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ma ya rayu cikin zamanin shi. Ya mutu hijira da 11, ko ba haka ba? Bayan shi aka samu sahabai. Kana fahimta ko? Sahabai sun rayu cikin karni na farko. Kana fahimta ko? Karshen sahabai an samu tabi'ai. Cikin tabi'an nan aka fara samun makarantu. Kana fahimta? Cikin makarantun nan ne farkon makaranta ne makarantar Istikaman ga farko. Muna da Zaidiya. Na biyu muna da Jafariya. Na uku muna da Hanafiya. Na fudu muna da Malikiya, muna da Shafi'iya, muna da Hambaliya, muna da Zahiriya. Guda takwas ne. Kana fahimta ko? To su waɗanga makarantun ga duk wanda ka je yana batun addini cikin duniya duka, karatun shi ya fito cikin nan ne, imma first makaranta or second or third or, kana fahimta ko? Ko kuwa ya hahada, ya doki nan, ya doki nan, ya doki nan. Ba yanda za ka kai karatun Musulunci ba da ka bi kan wannan route waɗannan makarantun nan ba. Kana fahimta? Su ke karantarwa. Kana fahimta ko? To wasu kuma shi suka mai da makarantun nan su ne addinin nan. Shi kawo suna akidan nan, ya zabi wani makaranta shi ya bashi. Kana fahimta ko? Akidatu Istikama, akidatu Shi'a, akidatu kaza. Shi yana yaki kan wannan akidan nan, kan shi makaranta ne da ya zo karantar da Musulunci. Kana fahimta? Akidan nan sunanta akida Islamiyya. Inna dina indallahi al-Islam. Malam, ka fahimce ni ko? Waɗanga makarantu ne da za su teach Musuluncin nan. Kowa zai teach according to fahimtan shi. Kana fahimta? Wasu sun kusa da sahabai, kamar su madrasa na Istikama, sun yi karatu hannun sahabai. Kana fahimta ko? Wasu kuma suna nisa da sahaban. Kana fahimta? To su ne suka karantar da wannan abin. So alakan shi furu'a, batun wurin ibada, da wurin batun usul. Usul da kake abin ga, alaka ne na takamuliya. Ba zai yiwu ka zama full musulmi ba shi ka samu ainihin usul da furu. Wasu suka ce wannan sandan kuma shine akhlaq, halayya na kwarai, tabi'u na kwarai. Saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wai ranar tashin kiyama waɗanda za su huta su samu komi da sauki su ne masu halayya na kwarai. Kana fahimta? So addinin Musulunci abu uku ne: muna da usul, muna da akhlaq, sannan muna da furu. Malam, ka fahimce ni?
Na fahimce ka, na ji ka sosai. Amma har wa yau ina nanata tambaya na game da batun kalban nan da ka kawo ciki.
Kalban wa qaliban.
Wa qaliban.
Yawa, kalban wa qaliban.
Na ya fito? Ban gane inda ya fito ba. Ya fito wurin maluman?
Da yawa, nan ga.
Ya fito, na ya fito.
Nan batun misalin shi. Kalban wa qaliban ya fito nan gani wurin ulama'ul kalam.
Ulama'ul kalam.
Ulama'ul kalam.
Ulama'ul kalam su suka ba da wanga bayani.
Yawa, ulama'ul kalam ga su sun bayyana ne bayan, ya sunan shi?
Bayan sahabai.
Bayan sahabai. Lokacin da wasu jama'a suka shigo cikin Musulunci da wasu al'adu da ba Musulunci ba.
Mafhum.
Kana fahimta? Da lokacin da aka hadu da wasu fahimta da yake bukatan a yi ma mutane bayani, kamar misali.
Mafhum. Na Sheikh, su maluman ilmul kalam ga suna da madogara?
Da yawa. Madogaransu farko shine Alkur'ani.
Because bayanin da ka bani nan game da tarifin nan da kake yin nan, Ina son gani ko suna da madogara ko fahimtan su suka kawo.
A la la la, Madogara ne mana. Domin madogara farko shine Alkur'ani, na biyu shine sunna. Kalban wa kaliban bai yiwa ka yi addini, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muna innamal a'malu binniyat. Kana fahimta? Ayyuka duka da niyoyi suke tafiya. Kana fahimta? Shi yasa niyanka, in niyya tana da kyau to aiki na da kyau, in niyan bata da kyau aiki bai da kyau. Shine kalban. Aikin ne kaliban. Kana fahimta? Shi yasa addinin mun ga duka yana sai kan kalban wa kaliban. Kana fahimta ko? Shi yasa ainihin zuciyanka, yanda ka yi imani da Allah, ka yadda da shi, shi yasa ka tashi da dare ba kowa, ka yi alwala, kana nafila, kana bauta. Kalbanka ya bar kalibanka ya me ya musa. Me yasa muke kawo ga misali? Saboda ya yiwu ka ga wani na wani abu, shi cikin zuciyan shi ba bauta yake yi ba. Kana fahimta ko? La'alla girmamawa, don girmamawa da yawa cikin al'adun mutane ya kama da bauta, yana girmamawa ne. Sai ka ce a tunda yana wani abu ya kama da addini, ya kama da shi, ka doki ya kama da, kuma ya kama da ba shi ba, bai da wani hujja haka. Domin kafin ka yani abin nan, ka tabbatar da abu ya zamo halal ko haram, ya kamata kana da hujja, imma min alkitab aw sunna. Shi yasa kalban wa kaliban ga yayi very very important. Malam, ka fahimce ni ko? Yawa, sun doko shi ne cikin Qur'ani. Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Kana fahimta ko? Ba umurce su face dai su bautace Allah suna masu sarkaka masa bauta. Ka yi shi saboda Allah a cikin zuciyanka ya fito kalban mai kyau. In ba ka ba, ba karba. Duk abin da ka yi, in dai bai fito, bai samu usuli a cikin zuciyanka, ka yadda da abin, ka ba abin gaskiya sosai. Kana fahimta ko? Sannan gabobinka kuma ka yi shi yanda shi Allah yake so, ya turo da annabi ya nuna a yi, ka yi wannan, to wannan lokacin nan ka same shi daidai.
Akwai alaka tsakanin ibada da tauhid?
Sosai. Shi na gwada ma alaka takamul.
So ya kamata a hada duka.
A hada ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ka yi yani tauhidi kawai kai baka sallah ba, bai yiwuwa.
Okay. Lokacin da kai bayanin, kai tarifin ibada, ka hada shi da ainihin Zuciya.
zuciya.
Lokacin nan aikin mutane ba za mu duba aikin mutum kawai mu ce ko ya yi daidai, ya yi shirka ko bai yi shirka, ko da ko yana tauhidin shi ko bai tauhidi, ba za mu duba
Eh, ba za mu, amma ba kowane aiki ba. Akwai wani aikin da kanshi na da ma'ana.
Kamar wani aiki?
Kan mutum na zina, zina yake yi. Mutum bai zuwa yana zina ko yana sata, mu zo mu ce wa a wanga dai ba kaza ba. Kana fahimta ko?
Ina batun ibada ne.
Ibada, wurin ibada taban.
Wurin ibada, misali kamar a ce isa yanzu za ka yi gagan misali ka ganni sai na yi sujjada, na yi ma mahaifi na sujjada ko na yi ma wani sarki sujjada, za ka ce kana neman abin da ke cikin zuciya na tukuna ka tabbatar cewa
No, to ai kaman sujada, muna da nasi karara da annabi ya hana ba ma wani sujada sai Allah. Kana fahimta? Abin da ya samo nasi ga annabi ya hana, wannan ya fita ciki. Kana fahimta? Amma abin da ba nasi kai, kana fahimta, sai ka gani sai ka doki misali ka ce wa a ya kama da kaza, shi yasa mai shi kaza ne, wannan ka baro.
Barin ci gaba. Jama'a, kar ku shafa, kuna tare da ni kan shirin nan na falkarwa da ni naku Sarki Imran Hashiru da ke na tare da babban malami, malami na Sheikh Abdulaziz Bahari, malamin Istikama, yana fahimtar da ni addini Musulunci ta makarantar Istikama ko?
Kwarai kuwa.
Makarantar Istikama. Yau mun shiga makarantar Istikama. Sheikh, bari na ci gaba, ina son yi batun shirka. Ka san shirka kuma tana da matukar muhimmanci, yana cikin ababa da ina gani ya kamata na fahimce shi yadda ya kamata. Idan an ce shirk, me shirk?
An ce shirk shine tara Allah da wani. Mutum ya tara Allah da wani, shi yasa shirk yana saye matsayin kafurci. Shi yasa wani lokaci suna dokan Mutaradifat ne, kafurci, shirka.
mutaradifat.
Ana fahimta ko? Sannan yani domin kafurci wurin makarantar Istikama yana da ma'ana biyu. Muna da kufuru shirk, muna da kufuru ni'ima.
Me kenan?
Yawwa, Kufuru shirk.
Na'am.
Shine mutum ya aikata duk abin da yake ya zamo shirka, kamar ya bautaci gumaka da sauransu. Shi kafir ne. Wani irin kufur? Kufuru shirk, nau'in kafircin shi, shi na shirka ne. Sannan muna wannan shi yana fidda mutum a musulunci. Kana fahimta ko?
Na'am.
Sannan muna da kufurun ni'ima, mutum ya butulce ma ni'iman da Allah ya masa, shine mutum ya aikata aiki na kaba'ir, manya-manyan miyagun ayyuka, su ake kiran ban da shirka. Kana fahimta? Ana kiran su kufurin ni'ima. Kuma wanga mustalahat ba wai malumai istiqama suka zauna suka kirkiro suka kawo ba, Qur'ani ya zo da shi. Kana fahimta ko? Yana nan a cikin Alkur'ani, suna nan da yawa a cikin sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya batun hajji, walillahi ala nas hijjul bait liman istata'a ilayhi sabila. Wa man kafara fa inna Allaha ganiyun anil alamin. Wa man kafara, kagan Allah ya yi batun hajji, ma'ana wanda ya butulce bai je hajji ba, Allah ya ce mai wa man kafara. Amma wanga kufurun ga, da kufurun da Allah ya faɗi misali a cikin Suratul Kafirun, kul ya ayyuhal kafirun, ba ɗaya ba ne. Duka dai kufur ne, amma ba ɗaya ba. Wanga ana kiran shi kufurun ni'ima. Shi yasa in mutum bai je hajji ba yana da kuɗi, ba ce, "A malam, mun ga cikin Qur'ani ba ka je hajji ba kai kafuri ne." A'a, la. Kaga dai an zana kawo, ana ce mai kufurun ni'ima. Yana da very very important a raba su. Muna da kufuru shirk. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce abin ga, ayyuhan nas la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd. Ya ku mutane, kada ku dawo bayana kafurai, sashin ku na dukan wuyayen sashi. Ma'ana lokacin da musulmi zai zo ya tsaya gaban musulmai yana yaƙin su, kowa na la ilaha illallah, yana kashin dan qatil wal maktul fi nar. In dai ba su bari ba suka mutu kan wannan abin, za su je wuta. Ana fahimta? To amma wannan lokacin nan da suke kisan nan, wannan kisan nan bai sa a ce sun fita cikin musulunci, kufuru shirk. La. Wa ma ya je ya kashe, ya je yaki ne ya kashe dan uwan shi musulmi, aka kashe shi, ƴaƴan shi musulmai da suke gida sun ci gadon shi. Kana fahimta? Bai yi kafurcin da zai fita cikin addini da ba za ya ci gadon shi ba. Malam, ka fahimci ko? Saboda yana da muhimmanci sosai. Wannan ana kiran shi kufrun ni'ima. Sannan muna da kufrun shirk wurin malumman istikama. Na'am.
Sheikh, tarayya da Allah me kenan?
Tarayya da Allah, in an ce tarayya da Allah shine misali da asali abin da ya kamata a bautaci shine Allah. Kuma abin da ya zama dole wanda ya kamata a bautaci shine Allah, wanda ya zama dole a bautaci shine Allah subhanahu wataala. Shi yasa lokacin da zaka sarrafa wannan bautan, ka je ka bauta ma wani, ka yi shirka.
Okay. Zai yiwu a samu musulmi yana shirka?
E, ya yiwu a samu musulmi yana shirka, amma shi ba musulmi ba, mushriki ba ne.
Me kenan?
Yawwa, me kenan? Kamar misali, ya yiwu ka zo Kumasi kana Asanti ko? Amma kai ba Asanti ba ne. Normal. Akwai abin da ya sa baka zama Asanti ba, saboda jininka ya tummi, ya fito cikin wata kabila, ko ba haka ba?
Haka.
Haka nan ne. Kai kalman shahadanka da sauransu da su menene ya sa kana ka yadda da la ilaha illallah da kake fadiwa, kana sallah, kana azumi, kana kaza, amma bayan shi kuma kana da wasu abubuwan da kake yi. Waɗannan abubuwan da kake yin nan, shi wannan musulunci bai yadda da shi ba. Amma kasancewanka wani ɓangare kuma akwai imani, kana fahimta? Imanin nan kuma kalban wa kaliban, ka kuma yadda sosai da Allah ne fa. Shi yasa lokacin abin da kake yin ga shirka ne, amma kai gaba da in full ba ka zama mushriki ba. Yaushe za ka zama mushriki? Shi dai kalban wa kaliban ka ce musuluncin ma ni ban yadda da shi ba, ga gumakan na sa gaba zan bautaci A to Z.
So lokacin da kake da wayannan ababa, amma kai cikin zuciyanka ka san Allah, ka kadaita Allah.
Na'am.
Kamar yadda ka yi bayani.
Na'am.
Cikin zuciyanka ka san Allah shi ne, shi ɗaya ne.
Na'am. Na'am.
Amma wayanga ababan ga ka san ba su ne Allah ba.
Ba su ne Allah ba.
Menene matsalan?
Shi nake gaya mana, kai
Ya za ka ce mushriki ne?
A ni ban ce mushriki.
Ya za ka ce ya yi shirka, ina nufi.
A ya yi shirka mana, saboda la'alla yana bautan waɗannan abubuwan.
Wai bai yi.
A no, shi inda ya ce bai yi ba bauta yake ba, batun shi ake yin ba. Kai ka min misali ne da ya yiwu mutum yana kaza.
Eh, na nufi
Don ana samu wasu suna wannan, suna wannan. Mai shi na bautan Allah, kuma ƙarƙashin gadon shi kuma akwai wani abu da ya yarda da shi.
Shi nake ce kaman zai yiwu mutum musulmi ne, ya yarda da Allah, amma yana da wasu ababa ƙarƙashin gadon shi. Wannan ababen nan ya yarda kamar wannan ababa sun su yi mai wasu ababa.
Eh, suna su jawo mai amfani ko su tunkuda cuta.
Ta wani hanya wannan abu zai zama shirka?
Shirka ne saboda Allah subhanahu wata'ala ya hana, ya ce ba wanda ke cutarwa shi shi.
Irin shirka na irin wanda kai bayani na kufur na imani.
Alala ba irin shi ba, domin misali shi akwai abin da ya bambanta shi da wayancan, saboda yana da
Bari ma clear, kamar misali wani wai garin su suna da wani kalangu, in ka buga su ɗaya kan ga baka da matsala kuma. Misali wurin arziki ko wani abu kamar hakan ga. In baka buga ba kana cikin gari ka yi wahala, ka wahala, ka wahala. Ya kamata ko ina kai ka zo ka buga kalangu so ɗaya kawai, ba wani matsala. Amma ya yarda kamar Allah shi ɗaya ne. Shi zai buga kalangun nan, me yasa zai zama shirka?
Shi wannan bugun kalangun nan da yake yin shirka ne.
Me yasa?
Ina zuwa. Me yasa? Saboda ya sarrafa ainihin abin da Allah ke yi zuwa ga wani Allah.
A ban gane.
Amma shi kasancewansa yana da kuma me, yana da wani tauhidi tare da shi da kuma ya yarda da Allah.
Haka.
Kuma yana yi ma Allah biyayya, la'alla ma ya je hajji, la'alla yana sallah, la'alla kaza, la'alla kaza.
Ladan ma ne.
Eh, ladan ma.
Yana kira sallah.
Kana fahimta ko?
Haka.
Saboda wannan janibin ga ya sa me, ya sa shi da kanshi ba kiran shi pure mushriki.
Ina ce kankani na ka bashi ne nake son kai min bayani yanda aka yi abin nan ya zama shirka.
Domin Yanda aka yi, kai ka ce kaman me shi ya Yawa.
Kalangu duka yake yi kawai. Sai dukan kalangu.
Batun kalban wa qaliban, cikin zuciyansa ya yi imani kaman kalangun nan ke kawo arziki. Shi sa lokacin da zai buga wannan abin ya samu.
Ba ya ce, na ce ma kalangun nan wai gidansu in baka buga ba ka ya.
Eh mana, imani kenan, ma'anan gidansu sun yarda da abin kenan.
Haka.
Kana fahimta ko? Ya yarda da shi. Kana fahimta?
Amma bai yarda kamar shine abin ne Allah ba wo.
Kana fahimta? Batun shine Allah ko ba shine Allah ba, cikin aikin Allah aka doki aka ba wannan kalango shine ba da arziki. Ko ba haka ba? Malam, ka fahimce ni ko?
Na gane.
Abinda Allah ke yi ba mai ba da arziki sai Allah subhanahu wataala. Sai shi ya doki wannan ya ba wani, ya yi shirka kuma ya yi babban laifi. Kana fahimta? Kuma in bai tuba ba ya mutu a kai, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, wannan shirka ne. Kana fahimta? To amma wannan lokacin nan da shi ma yake sallah da mu, yana azumi da mu, yana kaza, saboda wannan abin nan kuma da yake yi muka sani, wannan bai sa in ya mutu 'ya'yansa ba su cin gadonsa, saboda yana sallah, yana azumi, yana kalman shahada, yana kaza. Amma kuma wannan bai sa kuma abin da yake yin kuma ba shirka ba ne. Malam, ka fahimce ni ko?
Ok, arziki kenan. Bari in duba lafiya, kamar yadda kai a lafiya Allah shi ke ba da lafiya.
Eh, na'am.
Ka min bayani kan arziki, saba hanya je yi dukan kalangun saboda Allah shi ke ba da zaki. She kana da bayani ma, kai ma alhamdulillah, kai malamin tibbi ne, so Shi ka san magani.
Kwarai kuwa.
Akwai abin da ake ce ma insulin, magani ne da ake alwala.
Kwarai kuwa.
Eh, saboda kai na san ka san sosai. Akwai abin da ake ce ma insulin, magani ne na diabetes misali. Ya kamata mutum diabetes shi ya kai wani wuri, ya kamata ya ringa alluran wayannan ababa. In bai yi ba ya faɗi yanzu ga inda lokacin shi ya kai. Sai ya manta da shi, shi na ƙoƙarin neman abin nan insulin ne ya sa, saboda yana ganin in bai sa ba ya yi rai. Shirka ne?
Ah, no. Wanga hanya ne na jinya. Hanya ne na jinya. Shi insulin asali cikin, ya sunan shi, jinin mutum. Jinin mutum da ka gani, da kake maganan insulin, asalin shi akwai mada ciki, kana fahimta ko?
Na'am, Sheikh.
Da wannan madan shi, asalin shi glucose ne da yake ba jiki.
Haka.
Sai wani shi bai da shi, Allah ya halicce shi bai da shi.
Haka.
Shi yasa diabetes ai biyu ne.
Haka.
Muna da wanda bai da shi sam, ba insulin. Wannan na biyun kuma shi insulin ne yayi yawa a cikin system nan.
Haka.
Shi yasa yanzu yake neman taimako ya use wannan ainihin alluran, ya so ya samu mai kuzari kuma ya ci gaba da rayuwar shi.
Haka. Haka. Haka.
Wannan jinya ne. Kana fahimta? Yaushe ne wannan misali zai zamo shirka? Lokacin da mutum zai yi imani Kamar ainihin insulin nan, shi da kanshi ya baka lafiya, ba Allah ne ya sa lafiyan ciki ba.
To in Allah ya sa arzikin cikin kalangun fa?
Ah, no, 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 no.
Bai sawa.
Bai sawa.
Allah bai sawa.
Domin Allah bai sa arziki cikin kalangu haka. Domin ai muna da wani abu da yake yanayi ne da muka san shi na rayuwa.
Na gane shi. Na gane.
Magani shi daban ne.
Haka.
Ganye ne yake sai Allah subhanahu wata'ala shi ya tabbatar da lafiya cikin ganyen. Asalin lafiyan ya fito wurin Allah ne subhanahu wata'ala.
Na gode.
Kana fahimta? Na'am.
Shirka kuma akwai nau'insa?
Suna nan.
Menene nau'insa?
Muna da shirkul akbar, muna da shirkul asgar, muna da shirkul khafi. Wasu su raba shi uku, wasu ka raba shi biyu. Shirkul akbar, babban shirku, shine mutum ya sarrafa addinin gaba ɗaya, ibadan gaba ɗaya zuwa ga wani Allah, kuma ya yi imani da wannan abin.
Me kenan?
Kana fahimta ko? Shine shirkul akbar. Kana fahimta ko? Sannan muna da shirkul asgar. Shirkul asgar dai shi kamar batun su riya. Kana fahimta ko? Ko mutum ya ce, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in ba don wani ba da kaza ya same ni. Kana fahimta ko? Wai in ka faɗi haka ka yi shirk, amma shirkin kan nan bai kai wanda ya je bautaci gumaka ba. Wa abin da ya kamata ka ce, in ba don Allah sa'an nan wani ba. Kana fahimta ko? Domin Allah shine masdarin asali wanda ke ba da kowane iko a yi amfani da shi. Kana fahimta ko? Sa'an nan na biyu, riya. Mutum kana aiki ba saboda Allah ba, ka watsa muryanka, kana sallah, kana karatu saboda a ce ka iya. Wannan riya ne. Kana fahimta? Shirka ne. Abin ana yin shi ne saboda Allah. Kai ma yanzu ka zo kana zuba shi saboda mutane, ka hada mutanen da Allah, amma shi bai kai wanda ya je yana bautan gumaka ba. Shi yasa ake ce mai shirkul asgar. Kana fahimta? To asgar da akbar nan duka, akwai wanda ya zama khafi, akwai wanda ya zama jali.
Me kenan kuma?
Khafi da jali shine shirkin da ya bayyana. Wani na nan mushriki ne a zuciyan shi, baka sani. Kana fahimta ko? Shirkul akbar ne amma khafi. Allah shi bai yarda da Allah ma ba sam. Akwai abin da ya yarda da shi cikin zuciyansa kuma bai bayyana ka gani ba. Shirkul akbar ne kuma khafi, boyayyen shirki. Sannan muna da shirkul akbar jali. Kana fahimta? Yana shirkan fili, kowa na gani, kuma ya yi imani da shi a zuciyansa. Ana ce mai jali kuma akbar. Sannan muna da shirkul asgar wanda kuma ya zama mi? Ya zama khafi. Muna da kuma jali. Haka taksimin ne yake. Kana fahimta ko?
Ba wai uku ba ne?
A, no, ba uku.
Kowane guda na da siffa.
Yana da siffa guda biyu.
Jali ko khafi.
Ana bayan nan a bayan yadda lamarin yake kenan.
Okay. Menene muhimmancin shirkan ga cikin addinin Musulunci?
Wallahi shirka mummunan abu ne. Shine babban laifi da ya fi kowane laifi.
Na'am.
Kana fahimta ko?
Na'am, Sheikh.
Shine babban laifi. Muna da kaba'ir zunub, manya-manyan zunubai. Bisan su farko shine al-ishrak billah, mutum ya tara Allah da wani. Ya fi kowane laifi, ya fi kisa, ya fi ƙarya, ya fi abin nan, kazafi da sauransu, duka suna kasan shi ne. Kuma shine laifin da Allah ya fito ƙarara ya ce ba zai yafe ba. La yaghfir an yushraka bihi wa yaghfir ma duna dhalika liman yasha. Kana fahimta ko? Duk wanda yake yana wani laifi daban, Allah subhanahu wataala ya so yana yafe masa, amma shirka sai da tuba. Kana fahimta ko? In ba ka tuba ba, ka je haka, addu'an da musulmai za su ta ma Allahumma ighfir li ikhwana bai zuwa maka.
Me shi kenan?
Saboda baka cikin ikhwan.
Ba shi cikin kenan.
Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil ikhwan, bai zama ikhwanka ba saboda ya fita cikin. Kana fahimta ko? Ukhuwa na imaniyan nan ba shi ba dan uwanka ba ne, ya fita cikin shirkan, ya fidda shi sam. Yasa addu'an da za a gefa duka ba zai je wurin ba. Kana fahimta ko? Shi yasa Allah.
Na gode. Bari dai in dai jama'a kada ku shafa, ina tare da babban malamin Istikama, yana min bayani kan shirka da kuma tauhid. Dan dai zaga na minti 1, idan na dawo na ci gaba da sauran shirin. Kasance tare da mu.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ya kai ɗan uwa mai albarka, ko ka san idan musulmi ya koma ga Allah, ma'ana ya mutu, komi sai ya tsaya nasa sai abubuwa guda uku? Shi yasa manzo Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya ce: "Iza mata ibn Adam inqata'a amaluhu illa min thalathin: sadaqatil jariyatin, aw ilmun yuntafa'u bihi, aw waladun salihin yad'u lahu." Yace idan ɗan adam ya mutu, kominsa sai ya tsaya sai dai abubuwa guda uku. Yace sadaqatul jariya, ma'ana sadaka mai gudana, aw ilmun yuntafa'u bihi, ko ilimin da aka amfanar da shi, aw waladin salihin yad'u lahu, ko ɗansa na gari yake masa addu'a. Ya kai ɗan uwa, ka kasance cikin shiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Kada ku shafa, kuna tare da ni naku Sarki Imran Ashir Duke, ina tare da babban malami na. Babban malami na, malamin Istikama, yana bani karatu kan tauhidi da kuma shirka. Malam, sai kana min bayani, amma kuwa ana gaya min, ana ce min kamar wai kamar kusan ku kun fi kafirtar da mutane wayan Istikama. Wai haka kuke yi?
A ina, ba gaskiya ba ne, saboda ba fahimci karatunmu ba ne. Wurin bayani da na yi game da kufurin ni'ima da kufurin shirk. Ana fahimta? Ya kafin ka karanta littafin mutane, ya kamata ka san terms ɗinsu, mustalahatinsu. Kana fahimta ko? Cikin terms da Istikama ke amfani, suna use da daidai terms saboda da daidai mazhabi ne. Terms da yake cikin Alkur'ani da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wurin kufurin ni'ima. Shi yasa in misali mutum ya yi zina, shi a ce kufurin duna kufur, ko kuwa ce mi kufurin ni'ima. Kana fahimta ko? Mutum ya yi ƙarya, duk abin da yake cikin kaba'ir zunubi duka ana ce musu me? Ana kiransu kufurin ni'ima. Amma kufurin shirk shi ke fidda mutum a ciki, domin mu muna da imani kamar in dai mutum kana kaba'ir ba ka tuba ba, in ka mutu wuta za ka fa. Saboda haka Kur'ani ya ce, haka Kur'ani ya tabbatar da duk wanda ke kaba'ir in bai tuba ba, in ya mutu kufur, yani wuta za shi. Kana fahimta?
Wanga kuma yasa addinin ku nan.
Ba addinin mu ba, kace addinin mu, karatun mu, addinin dai guda ne, karatun mu.
Saboda ka san mun yi karatun ga nan ga khulud fin nar.
Khulud fin nar. Domin abin da ke nan ne.
Saboda wanga bar makarantan ku nan wallahi wani bi
yake da ƙarfi sosai. Kuma haka addini yake. Domin Allah subhanahu wa ta'ala.
Saboda haka shiga ba fita.
Eh, haka yayi shi. Kuma haka ya ce, shi ke da wutan. Yayi shi haka. Ya ce wallazina, ji ayan, wallazina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar.
Haka.
Lokacin da Allah ke siffata ibadur Rahman.
Ibadur Rahman.
Ya ce cikin siffansu bayin Allah, ya ce wallazina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar. Ma'ana waɗanda ba su kiraya koma bayan Allah, ba su kiran wani Allah daban, ba su shirka kenan. Wala yaqtuluna nafs, kaga kaba'ir ya zo, ba su kisa. Wala me? Wala yaznun, kuma ba su zina, kaba'ir ne. Kaga ana ambata abin. Kaga da aka yi batun shirka, shi aka ambaci, ya ce wa man yaf'alu dhalika yalqa asama.
Yalqa asama, Maulana. Yalqa asama.
Yawwa, duk wanda zai aikata waɗannan laifuffukan zai hadu da sakamakonsa. Ya za a yi masa? Shi aka fara bayani. Yudha'af lahu al'azab, za a ninka masa azaba yawmal qiyamah, wa yakhludu Wa yakhludu fihi muhana, kuma ya dawwama fihi, ai fil azab, a cikin azaban zai dawwama a ciki. Shi yasa ba ni na gaya ba, ba Allah kuma sai abin ga chance da ke ciki ba. Sai ce ma illa man taba, tuba mana, ka tuba ka bari mana, wa amana, kai imani, wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasana. Ai Allah bai sayar da shi kawai in dai kai zina ka shiga wuta an ƙone ka hal abada ba. Akwai chance. Tuban ake son ka yi. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Haka Allah ya ce mu tuba mu duka la'alla mu samu rabo. In ba tuban ba zai yi ba. Shi yasa Qur'ani haka yake. So mu yani fahimtar mu na addini direct to the Qur'ani ne da bai da wani abin nan zigzag. Kana fahimta ko? Yanda take haka muke doko ta, kuma haka sahaban suka fahimci addini. Shi yasa ba sahabi kake
Zai yi wurin ba majazi ne, zai yi wurin majazi.
To fassara shi majazin mu gani.
Ai ka san ni ba malami ba ne. Kuma maluma da suke kallo mu, don Allah, batun istikaman ga da suke ce aka shiga wuta ba fitan ga, in akwai wani malami da zai iya cire mutane, Allah ka kira ni. Allah, tun Ghana har Najeriya. In dai akwai malami da zai iya, because maganar sun ga
duk abin da mai shi ka ashe sa ranar na aje ka'ida na ce ba aya ɗaya, domin shiga wuta station ne, shiga aljanna station ne, mutuwa station ne. Kana fahimta ko? Yani rayuwar mu station ne, la tarkabunna tabaqan an tabaq. Ba station da Allah bai batunsa ba.
Sheikh, bari in aje batun wutan nan.
Yawa, kaka shiga wuta, don ba mu so a shiga wuta.
Bari in aje wannan tukuna. Game da batun shirka da nake yi, menene alakan shirka da tauhid?
Alakan shirka shine alakar tadad, ma'ana kishiyoyin juna ne. Kana fahimta ko? Shirka da tauhidi kishiyoyin juna ne, suna karo. Kana fahimta ko? Bai yiwuwa mutum ka ce kai musulmi ne, ka je kuma kana shirka. Ana fahimta? Alakan da ke tsakanin su kenan, ba su gamuwa ko ina. Yasa abin da kuma ake buƙata ba shirkan ba, tauhidin ake buƙata ga mutum.
Akwai abin da mutane ke yi, musamman in da su gaida, ina kan ganin wannan videos musamman daga arewacin Najeriya, musamman in da gaida sarki. Ban sani ba ko kana lura. Akwai wani zama da suke yi na musamman da za su gaida sarki. Wani sai ga sun je kasa sosai, kaman kusan su ce kaman da su yi sujada, wani abu kan ban ce su yi ba. Wayannan yanda ake yi nan, kuna gani kaman ba shirka ba ne?
Ya, ba ga ka ce kaman ba. Kuma na aje ma abin ga kafin ya zama bauta, shi ya zama kalban wa kaliban. Shi wanda ya zo sai a gaban sarkin yake irin wannan gaisuwan nan, a cikin zuciyansa shi yana bautan sarkin nan ne ko yana girmama shi ne?
Yana girmama shi.
To, innamal a'malu binniyat. Niyan za a duba. Very simple ka'ida. Domin kaga yadda mutane suke, kowace al'umma suna da hanyar su da suke girmama mutane. Bari in baka misali.
Na'am.
Muna kasan Larabawa, ina bin Larabawa, muna zuwa kauye, muka je manyan su, manyan malumma da manyan mutane, in za mu gaida su, so da yawa muna sumbatan kawunan su ne, kansu. Shi mu kama kan babban malami mu sumbaci, yana nuna muna son malami, muna mutunta shi, muna girmama. Kana fahimta ko? Amma nan ka zo ka kama kan wani babban mutum kana wannan abin nan, mu ba za mu ji daɗi ma ba sam. Za mu fassara shi kamar reni ne.
Haka.
Kana fahimta? Shi yasa kamar haka Tunisawa suka ce kullu bilad wa taliha, kowane gari da ma'aunin su. Kana fahimta? Gaisuwan wasu zagi ne wani wuri. Kana fahimta? Shi yasa kowa da hanyar da yake bi yana respect babba. Almuhim ya zamo respect, ko kuwa a samu nassi karara a Qur'ani ko hadisi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ya inganta cewa yin kaza haramun ne, to kaga lokacin da ya fita ciki. Amma in dai ba ayyana ba, su suke da methodin su na girmama mutum, ko kwanciya kasa ne suke girmama, inda sun dace sai na kwanta ya fahimtar na girmama, adi.
Ba
ba shirka. La. Me yasa na Balarabe dai shi ya zama addini? Don su ma suna da nasu addini bai abin gaba.
So misali in shugaba ne kuma ya shigo, kuka tashi kuka gaida shi.
Shi ne gaya maka, sai dai an samu nassi da aka ce Annabi ya hana ka ku tashi ma wani, Ko ku tashi ma wani, an samu nassi. In dai nassi na nan, to shikenan, la ijtihada ma'an nas, babu wani ƙoƙari, ba dabara tare da nassi. Nassi na nan, dole a yi mai, a yi ma nassin biyayya. Amma in dai ba nassi, kana fahimta ko? To malam, ba hanya ka ce masa shirka. Wannan ka'idan da ke nan kenan. Dole kafin ya zama wani abin ga, in ba nassi, to sauran muna da ka'ida guda biyu, shine qalban wa qalaban. In dai cikin zuciyar mai shi ya kudurci cewa abin da zan ga zan bautaci sarkinmu ne, mu bauta ne, to wannan lokacin nan ya fita kan hanya. Kana fahimta ko?
Haka. In dai abin da
In dai cikin zuciyar shi kamar abin da zan yi ga, ko da bai komai ba, yana saye, mu ba mu ga wani action ba, ya zo ya saya ya buga idonsa so ɗaya, abin nan, shi manufansa ya bautaci, wallahi ya yi shirka.
Manufan yana very
Manufan nan ya yi very, very important. Shi yasa ya kamata abin ya samu asali cikin zuciyanka, ka yadda da abin kamar abu kaza nake yi, da kai Allah zai doke maka hisabi. Kana fahimta? Shi yasa Annabi ya ce, "Innamal a'malu binniyat." Duba zamana wannan, yani sababul wurud na wannan hadisi, kamar yadda maluma suka yi bayani, lokacin da aka yi hijira, wani ya yi hijira ne saboda mace, wani ya yi hijira ne saboda ya samu wani duniya. Ba ya hijira ne saboda umarnin Allah, Allah ya ce a hijira ba. Kana fahimta? Kaga duka aiki ɗaya aka yi, an bar Makka aka je, aka yi kaura aka je Madina. Kowa ya yi aiki ɗaya ne, an yi tafiya ne aka tafi. Amma sai aka zo wasu suka samu ladan tafiyan saboda sun yi bauta, sun yi biyayya, Allah ya ce a yi. Suka me? Suka kwatanta lamarin Allah subhanahu wataala, suka tashi suka yi, suka aiwatar. Wasu kuma a'a, su ba wannan ba, wa innama yana da wani manufansa daban. Kana fahimta? To Allah sai dubi na manufan ya saka mishi daidai da abin da ya aikata. Wanga shine ka'idan da zaka tafi da shi. Don ka doki wanga ka huta, kafurta mutane ya rage cikin da'awa na malumma misali. In dai mutum ya fahimci wanga ka'ida. Kana fahimta ko? Bai zuwa ya ga wasu, "A, kafurai ne, mushrikai ne, kaza, kafurai ne, mushrik." Ina nassi? Kafin ka ce kafiri ya kamata ka zo mana da nass.
Sheikh, ina kai karatun ka gani?
Karatu na?
Because karatun kan ga ya min daban.
Ya maka daban.
Ina kai karatu?
Inda na yi karatu, na yi karatu Zaituna daga Tunisia.
Zaituna, Zaituna. Na manta.
Saboda jami'ar Zaituna na yi karatu.
Saboda maganan kan ga ya sha bamban kadan da
abubuwan da ka saba ji ko? To amma kuma in ka auna sai ka ga wanga ya fi dacewa da Alkur'ani da sunna Annabi da kuma hankali ya kwanta.
Okay.
Kana fahimta ko?
Wai akwai nassi da ya ce kada a yi ma wani sujjada?
Akwai, akwai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kan mu ci, kai mu yi wani sujada.
To tun
To kaga wannan ya fita.
Ai kaga lokacin
Shi yasa lokacin da zaka ga mutum yayi sujud, kuma sujudu na da, ya sunan shi, abin gan shi, rukunan shi fa. In bai cika ba, ba sujud ba ne. Ya kamata ya yi goshin na kasa, hancin na kasa, sab'atu arkan, gabubba guda bakwai nan ko duka na kasa. Ka san ma'anar sujud? Yana da ma'ana fa, yana da manufa. Ma'anar sujud ba, asalin ka gan huskan mutum shine abu mafi girma a cikin halittar mutum, huskan mutum. Sai mutum ya doki huskansa ya zuba cikin kasa, ya mai da kanshi ba kowa ba ne gaban Allah. Shi yasa shine last bauta. Malam, ka fahimce ni ko? Shi yasa wannan abin dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana kada a yi ma wani sai Allah. Kana fahimta? Shi yasa lokacin da mutum zai zo ya yi wani gaisuwa da ya kama da sujudu, ko wasu rukunan sun zo, wasu ba su zo ba, baka da hanya ka ce mai. Lokacin da zai shiga, sai dai shi niyan shi ne, shi ma yana ma wani sujada ne kuma yana bautan shi ne. Kaga wannan lokacin nan zuciyarsa da abin da yake aikatawa ya je ɗaya, lokacin ya yi shirka. Malam, ka fahimce ni ko? Yawwa, domin wasu gaisuwansu na kama da wasu yanayi cikin me, cikin bautanmu. Amma kama ba shi ba ne. Shi yasa ya kamata a samu wanga abubuwa guda biyu, ko kuwa a samu nassi da ya shigo ciki ya fidda abu kaza, kada ku yi.
Isa abu uku ne. A samu conditions guda biyun ga. Ko kuwa a samu nassi karara.
Karara.
Da ya ce kada ku yi kaza.
Kar ku yi. Inda nassi ya zo ya ce kada a yi. Shi yasa mutum ya ce ma kaka yi ko yi, kana neman abu dai wurin shi ne nassi. Wala a ba da hujja, Qur'ani ko hadisi.
Aya ko hadisi.
Yawwa, shi yasa an zo da nassi ko ijma. Kana fahimta? Domin muna da Qur'ani, muna da hadisi, muna da ijma.
Wai an taba yi ma Annabi Adam sujjada?
Eh, ai wannan umarni ne daga Allah. Annabi Adam, sujada da aka yi mai, sujada ne na girmamawa. Kana fahimta ko? To amma abin da ya sa aka yi sujadan, saboda Allah ya yi umarni aka yi sujada. Umarnin ya fito wurin Allah ne. Kamar yadda muke tawafi ma Ka'aba. Kana fahimta ko? Allah ya yi umarni mu yi tawafi. Kana fahimta? Shi yasa tawafi muna yi ma Allah ne. Yasa umarni ne from Allah. Ka fahimce ni ko?
Haka.
Yawwa.
Yasa umarnin ake bi.
Umarnin ake bi.
Haka.
Kana fahimta ko?
Haka. Da nake batun tauhidi, akwai tambaya nan ga da ban kawo farko ba, shine tambaya da ya danganci, ka yi min batun kadaita Allah. Sai akwai ayoyi da yawa da in ka lura, in Allah na magana, sai Allah yana cewa mu su Allah, inna, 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 haka, wani abu kamar haka.
Kamar inna anzalnahu fi lailatul qadr.
Na'am.
Inna a'tainaka al-kautsar. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Ma'ana tambayan ita ce me?
Ita ce, me yasa inde kalma
Inde Allah daya ne, ya Allah zai ce mu, ko ba haka ba?
Haka.
Ma'anan inna, mu.
Haka, inna jam'u ne. So tunda jam'i ne, ya da ka ce
kamar wani abu? Don kuma cikin Kur'ani akwai wani wuri da ya ce ma Annabi Musa, "Inni ana rabbuka." Kaga yayi batu inni ni.
Haka.
Amma wasu wurare yana cewa inna. Me yasa kuma zai faɗi haka?
Haka. Akwai, kamar yadda kai bayani, akwai inda ya ce ana rabbuka.
Yawwa. Abin da ke nan shine wanga sai mun sheka wurin maluman tafsiri. Kana fahimta? Maluman tafsiri sun yi bayani cewa wai Kur'ani Arabiyan, Larabci ne. Yasa tunda Larabci ne, ya bi salon Larabawa. So shi yasa idan Allah ya ce inna, Larabawa na amfani da inna li ta'zim, saboda girmamawa. Idan babba ko shugaba zai yi magana, yana ce inna ko nahnu. Kana fahimta ko? Muna tunawa lokacin da muke kasan Larabawa, president ya zo ce nahnu Zainal Abidin bil Ali, shi kawai mufrad, amma shi ce nahnu, mu su, saboda Larabci ne, su suna yi su shaka. Duk wanda ya ji kuma ya san babba ke magana. Sai wasu suka ce irin shi ne Allah ke yi. To amma akwai wani tafsiri da ya zo karshe, akwai wani malami da ake ce masa Sha'arawi, shi na ji wannan tafsiri wurin shi kuma ya burge ni kuma makbul yani. Wai an ce inna, shi wurin shi ba li ta'zim ba ne, ba ana girmamawa ba ne. Wa innama akwai wani abu da Allah ke ishara wurin. Waddu aikin da zai zo bayan inna duka cikin Qur'ani, zaka ga kamar aikin nan ba Allah ke yi direct ba, Allah na sa mala'iku ne su yi. Ba ni kowane inna ka gani. Inna nahnu nazzalna dhikra, batun saukar da Alkur'ani ne, mala'ika Jibril ya saukar da shi tare da mataimakansa. Shi ce wai Allah ya hada waɗannan mataimakan mala'ika Jibril nan duka ya sa su cikin inna. Inna a'tainakal kautsar, inna arsalna nuhan ila qaumihi. Duk inna bayan shi aikin da zai zo nan, zaka ga kamar me? Zaka ga ya sunan shi, akwai umurni da Allah ke yi ma mala'iku su aiwatar da kaza. Wa amma inda Allah zai yi magana, kaga bayan wannan innan nan, ko ka ba wani abu bai use inna, sai ce inni ana rabbuka fakhla'na alayka innaka bil wadi al muqaddas tuwa. Kaga lokacin yana batun kansa kenan, ya ce inni ana. Kana fahimta? Wanga ijtihadi ne, kokari ne na ya sunan shi malumma wurin fassara Alkur'ani, kuma makbul, yani hankali na kamawa.
Inna a'tainaka al-kautsar.
Yawwa, su inna a'tainaka al-kautsar. Kautsar an fassara shi alkhairul kathir, wasu sun fassara shi ruwa ne da za a sha cikin aljanna. Taban waɗannan aiki da za a ba annabi duka ai aikin mala'iku ne. Kana fahimta ko? Shi yasa Allah na yi ma mala'ikun umurni ne. Shi yasa duk inna da zaka ga cikin Alkur'ani, zaka ga kamar ya sunan shi, inna
Akwai wayanda suke sharakawa cikin
aiwatar suke sharaka cikin inna. Shi yasa Allah kuma adili ne. Abin da ya yi su wasu suka yi, yana kara su ciki. Wannan tafsirin Malam Sharawi kenan, Allah ji kansa, Allah sa ya huta.
Malam Sharawi kuma da yana nan ga kuma da mun tambaye shi maganganu da yawa kuma tun da ba kai ne Sharawi ba.
Allah ji kansu, Allah ji kan
Game da, amin, amin. Game da batun rantsuwa da Allah, kai rantsuwa da wani koma bayan Allah shirka ne? Me yasa?
Kai rantsuwa da wani koma bayan wani Allah shirka ne, amma ba shirkul akbar ba, shirkul asgar ne. Wannan bai sa ka fita cikin musulunci. Kana fahimta ko?
Haka.
Yawwa. Na rantse da kabarin babana, na rantse da Alkur'ani, na rantse da Kaba, na rantse kaza. Annabi, za ka yi rantsuwa ka rantse da Allah. Kana fahimta ko?
Karar hadisi.
Amma mutum bai ce na rantse da kabarin babana, ka ce ya fita cikin musulunci. In ranar ma ya mutu ne, sai ka ce yaransa ba za su ci gadonsa ba kaza, wannan bai taso ba hal abada. Musulmi ne, yana cikin musulmai, kuma abin da ya yi laifi ne babba, kuma bai kamata yi ba, amma bai kai ya fidda shi a cikin musulunci ya kai shi baya.
Kana gani kamar karatun ga na shirkan ga gaba daya da kuma tauhidi gaba daya, karatu ne da ya taimaka mana sosai wurin musulmi?
Kwarai kuwa. Ya taimaka musulmin mu.
Because kamar yadda kai bayani, karatu ne da nike gani kamar in aka kula da shi, ana kulawa da rabuwa sosai.
Kwarai kuwa, yana hada mu domin Yana raba mu ko yana hada mu?
Yana raba mu. Yana raba mu sosai.
Kamar?
Saboda da karatun tauhidi da shirka, mutane da yawa suka kafirta wasu, wasu kuma suka, kowane ne.
Shi nake gwada man nan, ai ba raba mu, ma'ana fahimtar su sosai yadda Allah La, fahimtar dai zai hada mu.
Ya raba mu.
In dai na fahimci tauhidi sosai kamar yadda muka yi bayanin ga, kana fahimta ko? Na fahimci ga yadda tauhidi yake, ga lokacin da mai shi zai fita musulunci sam, ga lokacin da mai shi yana babban laifi ne, amma ba mai bane, ba mushriki bane, shirkul akbar. Kana fahimta ko? Bai fita musuluncin ba sam, amma abin da yake yi nan laifi yake yi, bai yiwuwa a ce mai mushriki. Kana fahimta ko?
Zamanin Manzo Allah an yi batun tauhidin ga da shirka ga sosai kuwa?
Na'am, an yi mana. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai batu shirkul khafi, shirkul asghar, Annabi ya bayani su. Direct hadisi ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani su. Kana ba wai maluma suka kirkiro, suka kawo, suka kasama shi yadda suke so ba. Amma kamar wurin tauhidi misali, bayani da muka yi, kamar misali, kamar tauhidul uluhiyya, rububiyya, kaza, wannan ijtihadin wani malami ne.
Ko?
Eh, ijtihadi ne.
Tauhidin rububiyya, uluhiyya, asma'i wa sifat.
Kamar yadda ya rarraba sunna.
Ba shi nan.
Da farko ma wannan wurin Ibn Taymiyyah aka samu wannan batu. Kana fahimta ko? Amma a ce, ka fahimce ni, a ce tauhidul uluhiyya yana nan.
Haka.
Haka. Kul huwallahu ahad, yani kul a'udhu bin nas, malikin nas, ilahin nas. Muna da tauhidul uluhiyya mawjud yani. Muna da tauhidul rububiyya, rabbin nas, rububiyya yana nan. Kana fahimta ko? To amma sauran wasu karatuttuka da suka zo bayan su, Daga bayan nan, mu a fahimtar mu, don yayi wasu kuma wannan bangaren nan su sun fahimce shi ta wani janib.
daga baya.
So shi yasa muna karatu ya kamata mu respect karatun juna. Kana fahimta? Mu a fahimtar mu ba mu aiki da wannan janibin. Kana fahimta ko? Domin kamar yadda ya ce, ya sunan shi, mushrikan Makka da sauran al'umma su sun yi imani da rububiyya. Kana fahimta?
Mushrikai ne.
Amma mushrikai ne. Kana fahimta ko? Kuma muka yi duba cikin Kur'ani, za mu ga ayoyi da yawa kuma da suka zo ba ta wannan bangare ba. Bal yani Fir'auna ya ce ya use da rububiyyan nan, ya ce ana rabbukumul a'la. Kana fahimta ko? Ana rabbukumul a'la. Ka fahimci ko? So rabbun nan da ilah, mu cikin fahimtar mu suna ne da suke mulazaman juna, kowa na iya dokan filin danwan shi. Idha ijtama'a iftaraka, wa idha iftaraka ijtama'a. In suka hadu sai a fassara wanda ma'ana daban, a fassara da wanda ma'ana daban. Rabb da ilah, sha ce Rabb shine me? Shine abin ga Ubangiji. Mu muna fassara shi haka. Kana fahimta ko? Ilah sai mu ce mi shine Allah, abin bauta, yana tafiya wurin bauta. Ka fahimce ni ko? Amma in ba daya, shikenan dayan na dokan matsayin dayan. Lokacin da zan ce Rabb, ina nufi da shi Allah ne. Rabbi Allah, Ubangiji na ne Allah. Kana fahimta? In mutum ya shiga cikin kabari, za a zo a tambaye shi, ba a ce ba man ilahuka, sha ce man rabbuk. Kana fahimta ko? Shi yasa wannan karatun Ibnu Taymiyyah na bayan nan, mu wurin mu yana karo. Shi yasa mun ajiye wannan abin ga. Mu dai namu wurin mu tauhidi dole ne yana da rukunai guda uku. Haka. Kana fahimta ko? Kamar yadda Nuruddin Salim ya ce tauhidi wurin mu shine me? Shine qaul Bil lisan, da tasdiq bimadha? Bil qalb, da amal bil jawarih. Wasu wurare ka same shi haka, amma mu wurin mu rukuni ne sosai da yake wani bai fita ciki. Kaka zo ka ce kai ka yi imani da Allah, wurin aikin ka ya fita daban.
Na gode.
Kana fahimta?
Na gode, Sheikh, sosai. Kamar kusan ka bani karatun ga yadda nake bukatan shi. Ban sani ban kana da karshen magana da ka kara min.
To, wallahi karshe magana da zan yi.
Na'am.
Na farko, muna gode ma wannan gida da ya ba mu dama muke shiga muna karatu, kuma muna ainihin yani nema ko muna bukata ma 'yan uwayenmu almajirai wurin da'awa, mu sake sistemin da'awa, sabida kuma duka yana fito wurin fahimta ne da kokari wurin karanta juna. Da zuna zuba mazahib thamaniya, mu wurinmu ba zai yiwu ka yi harkan addini ba sai ka yi karatu mazhabi guda takwas nan duka, ka karanta su, ka san masadirin kowa, ka shiga dai ka fahimci wasu abubuwa. Domin yayi wani abu kana yi nan ga, kamar yadda kullum kake fadiwa, ka je wani wuri ka ga wani abu daban, mai shi kuma musulmi ne, kuma abin da yake yana ga bauta yake yi. Kana ba gaba dai kai sai ka dai ka tambaye shi hujjan shi, la'alla yana da hujja. In ya baka hujja, in hujja ya zama makbul shi a karbi, in gairu makbul sai a aje, a kuma kira shi cikin kwanciyar hankali a fahimtar da shi. Haka ya kamata mu yi. Amma kai sai kafiri ne, mushriki ne, kafiri, shekaru da yawa an yi irin wanga da'awa, bai amfanar da komai ba sai dai rarraba mu. Kaga malami, babban malami mai bauta Allah, mai tsoro Allah, wasu saboda ya rika tasbah. Ke cikin fikiran ka ba me ba tasbih ciki, mushriki ne, su bautan su suke. Wa gaya ma? Na ce ma kalban wa qaliban, shi cikin zuciyarsa tasbih yana taimakon shi wurin me? Wurin tasbihi. Amma wanda ke sabbaha shine Allah subhanahu wataala. Kana fahimta ko? So waɗannan abubuwan nan duka ya kamata mu fahimci juna wurin wannan karatu. Kuma wannan ba zai ba abin da za mu bi mu fahimci juna sai mun kwantar da hankali, mun karanta juna, kuma mun fahimci sunayen na madaris ne, ba addinai ba ne. Istikama da kaji makaranta ce, ni na gaya maka madrasa ce, makaranta ce ne in shiga in fahimci addinin musulunci na, amma ba ita ne musulunci. Don Allah addinin da ya aiko mana sunansa me?
Islam.
Islam. Inna dina inda Allah al-Islam. Kana fahimta ko? Shi yasa mutum ya feel free yayi karatu a madahib duka, kana fahimta ko? Kuma yayi adalci cikin abin da ya karanta. Da haka kaga addinin mu yayi kyau, da haka kuma mutane za su girmama mu, saboda sun ga luhma, hadin kai ya zo wurin malumma, girmamawa ya zo wurin malumma, bi gaddin nazar kan fahimtansu da wijahatin nazarinsu, sai ka ga kaman komai yayi daidai. Na karshe, abin da nake so in gaya ma jama'a shine batun hadin kai yana da muhimmanci kwarai. Mun yi batun tauhid, tauhidin Allah, kadaita Allah kenan. Sauran tauhidul kalma, ya kamata ce musulmai mu hada kai, kuma ba abin da zai taimaka mu wurin hadin kai sai mun koma baya, mun rike Alkur'ani sosai, mun fahimce shi yanda Allah ya so mu fahimta, mun rike sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun fahimce ta ita ma, kuma mun yi ta saboda Allah cikin komi. Shi yasa Allah taimake mu.
Na gode.
Ya biya mana bukatu, ya bar mana wannan gida mai albarka kowane lokaci.
Na gode, Sheikh Abdulaziz, Mufti na Hausawa.
Haka ne.
Na gode, Allah ya saka maka da alhairi. Na gode karatun ga da ka zo ka bani. Kamar yadda ka sani, na bude karatun ga kuma kenan. In Allah ya yarda, za na shigo da malumma daban-daban, su ma su taimaka mini na fahimci tauhidin nan da kuma shirkan nan ta huskansu, yadda suke fahimtan shi. Ko dai ni dai alhamdulillah kullum na da manya-manyan maluma da suke zuwa su karantar da ni nan ga kowa, kowane fanni daban-daban na jin karatunsu. Saboda shi in kana son kai ma ka ringa jin karatu, ka kasance tare da ni kowane ranar Alhamis. Saboda ranar Alhamis ina shigo da malumma nan ga. Malumman nan basically aiki biyu suke yi. Zai yiwu kana yin wani abu daga gida ko ina kake yi wannan abin. Wannan abin nan yana da hujja kwakwara cikin addinin Musulunci. Amma kai da kake yi baka san ko menene hujja ba. Abin da ya sa falkarwa kenan. Zai shigo da malami da ke da irin fahimtar naka, ya shigo da shi gidan ga, Ya kafa maka hujja, Qur'ani ne, sunna ne, ijma ne, kiyasi ne, ko menene, ya kafa maka hujja saboda ya taimaka maka wurin rikon abin yadda ya kamata. Saboda musulunci dai sai da dalili. Zai yi wani abin nan kuma da kake yi ba hujja. Ma anzalallahu bihi ko biha min sultan, ma anzalallahu biha min sultan. Ba hujja, ba aya, ba hadisi, ba komai, ba kiyas, ba komai. Amma wasu na ce maka kaman akwai hanya kai kai. Daga cikin masu gaya maka akwai hanya, mun shigo da wasu gidan ga mu tattauna da su kan wannan abin. In dai ba hujja, ka gano cewa lallai wannan abin nan ba hujja. Yayin da ya bayyana gare ka cewa ba hujja, naka ne ka saki, ka saki, saboda ba hujja. Amma kana son ka ci gaba da rikon wannan abin, wannan kuma a gare ka. A madadin wayanda suka taimaka mini da na shigo muku da shirin duka baki ɗaya, tun kan babban producer na zuwa ga wayanda suke bayan kamar sun duka, a madadin su duka, ni naku Sarki Imran Ashiru Dikeni nike ce muku Allah ya kai mu sabon mako. Assalamu alaikum.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.